Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa sallallahu wa sallam ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A ci gaba da a yayin da ake samun masu taɓa wa'anda ake zargin suna taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma wa'anda suke zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da gaya wa sahabban Annabi munanan maganganu wanda bai dace a gaya musu ba, wanda kuma taɓa sahabban manzon Allah tamkar taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Babban malamin addinin Musuluncin nan, wato a Sheikh Professor Umar Sani Fagge, ya yi wani zazzafan karatu game da hukunce-hukuncen da ya dace a ɗauka ga duk wanda ya zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya taɓa alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallama. In Allah ya yarda, a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV da muke kawo muku karatuttukan malamanmu daban-daban, in Allah ya yarda yanzu za mu sada ku da shi babban shehi Sheikh Professor Umar Sani Fagge a ji wannan zazzafan karatu na ilimi da ya bayar ga masu taɓa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yi sauraro lafiya.
Wasu sai Allah ya ba su sauƙi ka kuje inda ya mai zagin sahabban Annabi alaihi, to haka ake masa. Ba za a masa sallah bayan ya mutu, ba ruwanka da shi, ba kuma za ka yi sallah tare da shi ba, za ka aura masa ba, za ka aura a gurinsa ba, ba kuma za ka zauna da shi ba, shi da lafiya ba ruwanka da shi. In ko mutum ya sake, ko dai yana ganin suna da dangantaka ta jini, ya masa kara, to ko Annabi alaihi zai yanke alaka da shi, kowaye shi kuwa. Amin.
Wa anhu sallallahu alaihi wasallama.
Daga gare shi dai Annabi ya tsara mancin Allah.
Man sabba ashabi fadribuhu.
Wanda ya zagi sahabbai na fadribu, ku doke shi.
Wa qad alama an-nabi sallallahu alaihi wasallam anna sabbahum wa adahum yuzi.
Annabi mai tsara da mancin Allah ya sanar da cewa zagin su da cutatar da su yuzihi, yana cutatar da shi.
Wa adha an-nabi sallallahu alaihi wasallam haram.
Amma cutatar da Annabi mai tsira da mancin Allah nan hukuncin sa haramun ne.
Wa qala.
Ya ce,
La ta'uzi.
La tu'uzuni fi ashabi.
Fi ashabi.
Kar ku cutatar da ni a cikin sahabbaina.
Man azahum.
Wanda ya cutatar da su, Ya cutatar da ni.
faqad azani. Wa qala ta'uzuni.
La ta'uzuni fi Aisha. Haka ya ce, la ta'uzuni fi Aisha, kar ku cutatar da ni a cikin Aisha, ku faɗa mata bakar magana, in kuka yi haka to ni kuka cutatar.
Wa qala fi Fatimata.
Ya faɗa a cikin hukunci na Fatima radiyallahu anha.
Bid'atun minni.
Ya ce bid'atu minni, tsokar jiki na ce.
Yu'zini.
Ma azaha, duk abin da ya cuce ta ya cutatar da ni.
Wa qad ikhtalafa al-ulama fi hadha.
Malamai sun yi saɓani akan wannan duk maganganun da aka faɗa.
Fa mashhur mazhab Malik.
Amma mashahurin mazhaban Maliku a cikin wannan al-ijtihadu, to ijtihadi wal adabul muji'u, da kuma ladabtarwa wanda jiki za ta ratsa jiki. Ma'ana an bar wa shugaba, gwamna ne, shugaban ƙasa, khalifa ne, al-imamu azam ne, shi aka bar wannan a hannunsa, shi zai yi ta'aziri wanda iga zai hana mutane afkawa cikin haka, kuma wanda ya din a masa ladabi, ladabin da cikinsa zai gaya masa.
Qala Malik rahimahullah.
Maliku Allah ji kansa ya ce,
Man shatama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qutila.
Wanda ya zagi Annabi alaihi salam a kashe shi.
Wa man shatama ashabahu
Udiba, wanda ya zagi sabansa kuma a ladabtar da shi.
Wa qala aidan.
Ya kuma faɗa daban.
Man shatama ahadan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya zagi ɗaya daga cikin sabon Annabi alaihi salam, sai na Abubakar ne ko sai na Umar au Usmana aw Muawiyata radiyallahu anhu aw Amr bin al-As radiyallahu anhu.
Ababakar aw Muawiya In qala kanu ala Bilal wa كفر
In ya ce sun kasance a bisa bata da kafirci, kutila, sai a kashe shi.
وإن شتمهم بغير هذا من مشاتمة
Nasi, in kuma ya zage su ba da wannan ba, ba cafi da lalin wa kufurin ba, ya zage su bin mashata matin nasi, irin yadda mutane suke zage gene ya juna, nukila, To sai a ladabtar da shi shadidan, ladabta mai tsanani.
To nukila. نكالا وقال ابن حبيب.
Ibn Habibin ya ce
من غلا من الشيعة
a ce wanda ya wuce gona da iri daga cikin Shi'a ila bi gudu Usmana, zuwa kin sai na Usmana radiyallahu anhu
والبراءة منه
da kuma bara'a gare shi, ce ba shi ba shi, adaban shadida, sai a ladabtar da shi ladabta mai tsanani.
أدب ومن زاد إلى بغض أبي بكر وعمر
Wanda kuma har ya ƙara da kin sina Abubakar da sina Umar radiyallahu anhuma,
فالعقوبة عليه أشد.
To uquba za ta mafi tsanani kuma.
ويكرر
Darbuhu, za a ta yawan maimaita masa bulala, kuma a tsar wato a tsawaita kurkukunsa har sai ya mutu a kurkuku.
ويقال سجنه حتى يموت. ولا
Yublagu bihil qatl, amma ba za a kai shi mahukuncin kisa ba, illa fi sabbin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai zagin annabi alaihi wasallam shine ake kisa.
وقال سحنون.
Suhununu ya ce
من كفر أحدا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم
wanda ya kafirta ɗaya daga cikin sabon annabi alaihi salam,
عليا أو عثمان
sai na Ali radiyallahu anhu ko sai na Usman radiyallahu anhu ko waninsu,
أو غيرهما يوجع ضربا.
Za a wato tsananta masa wajen duka wanda zai cikinsa zai gaya masa.
وحكى أبو محمد بن أبي زيد
Abu Muhammad ibn Abi Zaid al-Qayrawani ya hakaito daga Suhununu
عن سحنون في من قال في أبي بكر وعمر وعثمان وعلي
Cikin wanda ya faɗa a cikin sha'anin sai na Abubakar da sai na Umaru da sai na Usman da sai na Ali radiyallahu anhum
إنهم كانوا على ضلال
wa kufurin, suka ce su yana cikin bata da kafirci, to wannan ya ce kutila, sai a kashe shi. Su ne alkhulafa'ur rashiduna guda hudun nan da suka gaji annabi alaihi salam. Kuma ya ce alkhilafatu ba'di salasuna sana, su ya keɓance ya faɗa masu na shekara 30, to wanda ya zagi wa'annan ya ce kawai a kashe shi.
ومن شتم غيرهم من الصحابة بمثل هذا
Wanda ya zagi waninsa daga cikin sahabbai bi misli haza, da kwatankwacin wannan kalmar da ya gaya wa'annan hudun, kilan nakala shadida, sai a ladabtar da shi ladabta mai tsanani.
نكل
Amma wa'annan hudun ya musu kawai shi kenan.
وروي عن مالك.
An rawaito daga Imam Malik.
من سب أبا بكر
Wanda ya zagi sina Abubakar Julida, a yi masa bulala.
جلد. ومن سب عائشة
Wanda ya zagi na Aisha kutila, a kashe shi.
قيل له قيل له لما
Ƙila lahu lima, sai aka ce lima, saboda mai ka bambanta ɗa da mahaifi? Shine mahaifinta kacin an zage shi a yi bulala, ita kuma ‘yarsa in aka zage ta a kashe.
قال من رماها فقد
Khalafar Qur'an, yanda ya zage ta ya jefe ta da firya ya saba Qur'ani, tunda Ubangiji ya ce ula'ika mubarra'una mimma yaquluna lahum maghfiratun wa rizqun karim. Wanda ya ce ba haka ba to ya kafirta, sai a kashe shi.
وقال ابن شعبان عنه لأن الله يقول
Ibn Sha'abana ya faɗa daga gare shi Domin Allah maɗaukin sarki
أن تعودوا مثل هذا أبدا إن كنتم
da in kuntum mu'minin Saboda ubin ya ce italqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tasabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Da sai ubin ya ce izukum wallahu, Allah yana jan kunnen ku an ta'udu li mislihi abadan, kar ku sake maimaita wannan har abada, in kuntum mu'minina, in ku mu'minai ne. Shi a nan masana suka ce annabi alaihi salamu ya ɗungurungun ne shakundun, duk abin da ijin gina da shi to ya ɗaukaka, ya tsere sa'a.
Abin da ya shafi Annabi Yusuf alaihi salam da Imra'atul Aziz ta yi wannan suka, ai da aka zo warwarewa Allah ya ce shahida shahidu min ahliha, wani aka sa ya ba da shaida. Nana Maryam da ta haifi Annabi Isa alaihi salam, shi ta ma da suka ce ya ukta Haruna ma kana abuki imra'a su'in kuma kana ummuki bagiya, ko kana ummuki bagiya, ya ake kika zo da wannan? Ya ce fa asharar ilai, shi kawai ta nuna. Ya ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ya zai magana da yaro a tsamin goyo? Sai ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, atani alkitabu waje alani nabiyya waje alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayyan wa baran bi walidati. Shi ma dan ne ya wanke ta. Annabi Musa alayhi salam yana cewa la takunu kallazina azaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'inda Allahi wajiha. Shi kuma dutse ya kasa, iska ta dinga kada shi, ta tafi da kayan, ya tashi da saurayi jan ɗaukowa, su ga abin da suka soke shi babu. Amma na Aisha radiyallahu da aka yi wannan, Allah da kansa ya ɗauki gaban gabara wanke ta, bai ba kowane makaluki ba. A ƙarshe ce lahu ula'ika mubarra'una, Allah da kansa ce mubarra'una mimma yaquluna, kubutattu ne daga abin da aka soke su da shi. Lahum maghfiratun wa rizqun karim. To ake wannan, Ubangiji ya ja kunne ya ce ya izukumullahu an ta'udu li mislihi abada in kuntum mu'minin. Yace banda jingina da Annabi alaihi salam, abin da zai sa a samu wannan. Amin.
ومن عاد لمثله
Faƙar kafara, wanda ya koma ya sake maimaita kwatankwacin wannan, faƙar kafara, to ya kafarta, tunda Allah ce in kuntum mu'minina.
وحكى أبو الحسن
Siqilli, Ibn Hasan Siqilli ya hakaito
أن القاضي أبو بكر
Tayyibi, alƙadi Abubakar bin Tayyibi kala yace
قال إن الله تعالى إذا ذكر في القرآن ما نسبه إليه مشركون
mushrikun fa nafsahu li nafsihi.
لنفسه.
Hakika Ubangiji madaukin sarki idan ya ambata Qur'ani abinda wato mushrikai suka dangana masa na cewa yana da ɗa, yana da kaza, sabbaha nafsahu, sai ya tsarkake kansa, li nafsihi, ga kansa.
كقوله وقالوا اتخذ
Rahmanu waladan, sai subhana haka yace. Sun ce Ubangiji ya riƙe ɗa, sai ce subhana, tsarki ya tabbata gare shi, ba zai riƙe ɗa ba.
في أي
Fi ayin kasiratin, a cikin ayoyi masu yawa, duk inda Ubangiji zo haka yake wa kansa.
وذكر تعالى ما نسبه المنافقون إلى عائشة.
Sai Ubangiji madaukin sarki kuma ya faɗa cikin abin da munafukai suka nangana wa anana Aisha radiyallahu anha, sai ya ce istami'tumuhu ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanak.
ولولا قلتم
Shi kadai tunda ake ba inda Allah ya taba wannan in ba korewa kansa ɗa ba shi akan Aisha radiyallahu anha. Shi subhanak, sarki ya tabbata gare ka a ce kayi wa masoyinka almandahana, ka ba shi waje ba ta kirki ba, tsarki ya tabbata Allah, ba za ka yi haka ba. Ana cikin haɗari a ƙasar nan yanzu, a cikin haɗari ƙwarai kuwa.
سبح نفسه
Fi tabar'ataha min as-su'i, ya tsarkake kansa wajen kuɓutar da ita daga wata abin mara kyau.
كما
Sabbaha nafsahu fi tabra'atihi min as-su'i, kamar yadda ya tsarkake kansa wajen tsarkake kansa daga mummunan abu.
وهذا يشهد القول مالك في قتل من
Sabba Aisha. Wannan yana shaida, yana karfafar maganar Maliku da ya ce a kashe wanda ya zagina na Aisha radiyallahu anha.
ومعنى هذا والله
Ma'anar wannan, Allah shine masani, azzama sabbaha, wato yayin da ya girmama zaginta ya ɗauke shi da nauyi, kama azzama sabbahu, kamar yadda ya girmama zaginsa ya ɗauke shi da zafi.
لما وكان سبها سبا
Sabba linabihi, sai zama zaginta zagin annabinsa ne alayhi salam.
وقرن سب نبيه وآذاه
Da azahu ta'ala, kuma Allah ya haɗa Wato zagin Annabi alaihi salam da cutatar da Annabi alaihi salamu sai haɗa ta da cutatar da Allah.
Wa kana hukumu mu'zihi.
Wa kama kana hukumu muzihi ta'ala alqatla, kamar yadda hukunci mai cutatar da Allah ya zama hukuncinsa kisa, kana muzi nabihi kazalika, haka wanda ya cutatar da annabinsa alaihi salam shi ma haka hukuncinsa kisa ne, kamar yadda muka gabatar.
kama qaddamna, Wa shatama rajulu Aisha fil Kufati.
Wani mutum ya zagi na Aisha radiyallahu anha a Kufa.
Faqaddima ila Musa
bin Isa al-Abbasi, sai aka gabatar da shi zuwa Musa bin Isa al-Abbasi.
Qala man hadaraha.
Sai ce waye ya halarci wannan ake gurin aka yi?
Qala Ibn Abi Layla.
Sai Ibn Abi Layla ya ce ana, ni ina nan.
Fajulida 80.
Sai aka yi masa bulala 80 shi wanda aka kai ƙarar tasa.
Wa khalaqa ra'sahu.
Kuma ya kuma aske kansa tas.
Wa aslamuhu
lil hajjamina, ya miƙa wa kuma wanzamai shi ce su aske masa kai.
Waruwiya an Umar bin Khattab annahu nazara qada'a nisa'i
Abdullahi bin Umar, cewa an karɓo daga Sina Umar radiyallahu anhu cewa shi ya bakance ya alƙawarin zai datse harshen Ubaidullahi bin Umar.
Iz shatama al-Miqdad
ibn al-Aswad, lokacin da ya zagi al-Miqdad ibn al-Aswad. Subhanallah.
Fakullima fi zalika.
Sai aka ce masa dan me zaka yi haka?
Faqala.
Sai ce da uni aka lisanahu, ku bani in datsa harshensa. La yasma ahadun ba'd ashaban nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama darasi daga kansa, ba za a sake samun wani mutum ɗaya ya zagi sabon Annabi alaihi salam. Shi kuma Ubaidullahi Allah ya sa mutum ne mai fushi, ɗabi'arsa ce, kuma ɗansa ne. Kina yi ya ce da zan yake hanshaka, ya za ka yi haka? Ya ce saboda kar wani ya sake zagin sahabi. Haka haka yau hudai a ai da kai a yana cewa ya faɗi wa'yansu bai cika, ya bincika ya ce wannan zagin sai na Abubakar yake kenan. Ce in baka daina zagin mutane ba, to zan datsa harshenka. Shine yasa aka kai shi kurkuku cikin rijiya can aka saka shi. To shine ya dinga roƙon alfarma, ya dinga addu'a yana roƙonsa, yana cewa wai su wato ma za ta ƙula la'afirahin bi marahin zugubul hawasil la ma'un wala shajar. Yan shila ne gashinsu na ƙyanƙyasa ne irin furfurin nan. To me za ka gaya musu? Alƙaita kasibahum fi ƙari muslimatin, me kawo musu abinci ya koto ya zo a baroro ya ɗora musu, ka sa shi a kurkuku. Fagafir alaika salamullahi ya Umar, ka yafe mu, amincin Allah tabbata gare ka ya Umar. To sai da ya gaya masa ya faɗi wannan yaran, sai tausayi ya kama shi, ya taɓo shi, sai ce a fito da shi. Aka fito da shi, ga abin da ya faru. Sai ce antal imamu lazimin ba'di safi bihi alqa ilayka maqalidan nuhal basharu lam yusiruka biha. Iz qaddamuka laha lakin li anfusihim kana bihal usaru. Kai ne bayan ɗan uwansa ko abokinsa suna Abubakar ya tafi, masu hankali gaba ɗaya sai suka danka ragamar rayuwarsa a hannunka. Ji mai mulki haka aka yi masa. Duk wanda yake mulki an daƙa ragamar al'umma masu hankali a hannunsa, zai musu jan da zai kai su gaci, ya fidda su daga haɗari, ba ya jefa su ba. Sai ce lam yusiruka biha, ba wai fifita ka suka yi ba dan suna son ka ka zama kai ne wani abu, suka daga darajar ka suka zaɓe ka ka zama shugaba. A'a, kansu suke so, kansu ka fifita, domin sun san in ka shugabance su ba za ka yi bacci ba, ba za ka ci ba za ka sha ba, sai komai ya same su na alheri. Shi yasa sai ce to a ƙyale shi. Sai da shi nake cin abinci, ce ga dinare 1000, sai ka je kai sana'a, amma wallahi in ka sake sai na datsa harshenka. Saboda ya san da gaske ake, sai ya haƙura.
Amin.
وروى أبو ذر الهروي.
Abu Zar al-Harawi ya rawaito anna Umar bin al-Khattabi radiyallahu anhu, sai na Umar dan Khattabi, Allah ya kare da a gare shi.
أتي بأعرابي.
Hajjul ansara, an zo masa da wani balaraban kauye yana yi wa mutanen Madina Ansarawa ya zambo.
فقال لولا أن
Hu suhbatan lakafaitukumuhu.
لكفيتموه.
Ba dai yana da suhuba ba, shi ma ya taba ganin Annabi alaihi salam, da dai muku maganinsa, amma wannan matsayin shi sa ba zan masa wannan ba.
قال مالك: من انتقص
Manin taqasa ahadan min nabi sallallahu alaihi wasallam. Maliku ya ce wanda ya naƙasa ɗaya daga cikin sabon Annabi alaihi salam,
فليس له في هذا الفيء
haƙƙun, a cikin fai'u na musulmi, dukiyar baitul mali, ba shi da rabo, ko allura ba za a ba shi, kai ko ƙarfan fana ba za a ba shi ba.
قد قسم الله الفيء في ثلاثة
Ce asnafin, Allah maɗaukin sarki ya raba fai'u, dukiyar baitul mali, wato cikin dangogi uku na mutane.
فقال:
Sai ya ce lil fuqara'il muhajirina, to kaga kaso ɗaya kenan.
ثم قال: والذين
Sannan sai ya ce ina tabawwa'u dara wal imana min ba'dihim, suka zaune gida kuma suka yi imani tintini, su ne ansaru kenan.
وهؤلاء هم الأنصار.
Su ne humul ansaru, su ne Ansarawa.
ثم قال: والذين جاءوا من بعدهم.
Sannan sai ya ce To kashi na uku kenan har ila mul qiyamati, wanda suka zo a bayansu, ya quluna rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani, za ka yi mana gafara, kyau yan uwanmu gafara wanda suka riga mu ban gaskiya.
فمن
To kaga su ne sahabban da suka riga. To mu ce zage su ya fita daga cikin wannan zura, ba shi da haƙƙi a fai'u.
فمن تنقصهم
Wanda ya tauye su
فلا حق له
fi fai'il muslimin, ba shi da haƙƙi a cikin dukiyar baitul malin musulmi.
وفي كتاب ابن شعبان.
A cikin littafin ɗan Sha'abana kuma,
من قال في واحد منهم.
Wanda ya faɗa a cikin ɗaya daga cikin sabon Annabi alaihi salam, ya ce da shi Ibnu zaniyatin, ya ce shi ɗan mazinaciya ne,
إنه وأمه مسلمة.
Kuma alhali mahaifiyarsa shi wannan sahabban ita ma musulma ce.
حد عند بعض أصحابنا.
Haddaini.
حدين.
Za a yi masa haddi a wajen shashen wato ma'abota mazhaban Malikiya, za a yi masa haddi biyu.
حدا له.
Haddi ga wannan sahabin haƙƙinsa, da kuma haddi na mahaifiyarsa.
وحدا ولا أجعله
Ka ƙazifil jama'ati fi kalimatin, ya ce ba zan sanya shi kamar ƙazafin jama'a a cikin kalma ɗaya ba. In mutum wa mutane da dama wato ƙazafi, to haddi ɗaya za a masa, amma banda sahabbai.
لفضل هذا
Ala gairi, domin falalar da sahabi yake da ita akan waninsa.
ولقوله صلى الله عليه وسلم:
Da ko faɗarsa mai tsira da wancan Allah:
ومن سب أصحابي
fajliduhu, wanda ya zagi sahabbai na ku yi masa bulala.
قال: ومن قذف
Kuma ahadihim wa hiya kafira.
وهي كافرة.
Amma wanda ya zagi, ya ji wa mahaifiyar ɗaya daga cikin sabon Annabi alaihi salamu, wa hiya kafira, ita bata musulunta ba, hudda haddal firya, to sai a yi masa haddin zagi, shi akan ɗan, haƙƙin ɗan za a ɗauka.
هد لأنه سب له.
Domin zaginsa ne shi.
وإن كان أحد من ولد
Haza sahabi hayyan, idan wani ɗaya daga cikin iyalin wannan sahabi yana da rai,
قام بما
ya jibu lahu, sai ya tsaya da abin da ya wajaba a kansa, nemi haƙƙin kakansa ko mahaifinsa.
وإلا
In kuma ba a samu ba shi da kowa fa,
فمن قام من المسلمين.
Wanda kuma a cikin musulmi ya ce ban yadda da zagin da aka wannan sahabi ba, ya je ya kai ƙara, alal imami qabuli qiyamihi, to wajibi ne akan shugaba ko alƙali ya karɓo wannan ƙarar.
كان على قال: وليس هذا
Kawo koki gairar sahabati, wannan ba kamar haƙƙin wani sahabi ba ne.
لحرمة
Ha'ula'i, domin alfarmar da waɗannan suke da ita, bi nabiyihim, saboda jinginarsu da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
لو سمعه الإمام
Da shugaba zai ji
وأشهد عليه
kuma ya kafa masa shaida,
كان ولي
kiyama bihi, shine mai wajibinta tsayawa da shi kuma. Shi ma da kansa zai hukunci. Eh.
قال ومن سب غير عائشة من
Radiyallahu anha. Assalamu. Wanda ya ce wanda ya zagi watan Aisha daga cikin matan Annabi alaihi, sauran suna na Hafsa, suna na Ummu Salama radiyallahu anhunna, fa fiha qawlani, a cikin hukuncin abin zance biyu ne.
أحدهما
Sai aka ce yuqtalu, sai a kashe shi.
لأنه سب النبي صلى الله عليه وسلم
Domin ya zagi Annabi alaihi salamu bi halilatihi, saboda zagin mai ɗakinsa.
والآخر
Wata faɗa kuma magana ta biyu, sahabata sha ita kamar sauran sahabbai take.
يجلد
Haddar muftari, sai masa bulala irin ta mai ƙazafi.
قال
Ya ce ni da na farkon na ɗauka, manya kenan, ni na ɗauka. Allah ba rufi ba ruwansu, kansu da Allah kawai suke.
وروى أبو مصعب عن مالك
Abu Mus'abin ya rawaito daga Maliku
في من سب من
manin tasaba ila baitin Nabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zagi wanda yake da dangantaka da gidan Annabi alaihi salam, wato ahlul baiti kenan, to da rabo darban waji'an, za a yi masa bulala, bulala mai tsanani, kuma a shahara shi, a tanyar tayyada shi, a yayata sha'aninsa, a ce wannan ya zagi jinin Annabi alaihi salam, wai hubasu ɗawila, a kuma ɗaure shi a kurkuku lokaci mai tsawo,
ويشهر بس حتى تظهر
taubatuhu, har tubansa ya fito.
لأنه استخفاف
Da haƙƙin Rasuli sallama, domin wulakantarwa ne da haƙƙin manzo Allah mai tsira da amincin Allah. Su fa wannan Alu Ali da Ali Aqilu da Ali Ja'far da Ali Abbas, duk su ake nufi. Duk wanda yake dangantaka da wayannan su ne Banil Muttalibi. Annabar sai ce haka muke fil jahiliyyatu fil islam, haka yi nasa. Wanda ya taba wayannan shikenan, duk wanda yake dangantaka da wannan jinin in ya to ga abin da za a yi masa, in ko ba a yi masa ba a nan yana shiga kabari za a kama shi.
وأفتى أبو
Rufe Sha'abi faqihu Malika.
شعبي مالكة
Abul Mudarrif Sha'abi shine faqihu Malika.
في رجل
Sace fi rajulin ankara talifa imra'atin bil laili, yi musun a rantsar da mace da daddare.
أنكر وقال
Ta ce a bata sai da dare a rantsar. Ala sai ce laukanar binta Abubakar Siddiq ma hullifat illa bin nahari. Kuma suka tobara sai ko yar sai na Abubakar ce ita, sai da rana za a rantsar da ita. Subhanallah.
وصوب قوله بعض
Muttasimina bil fiqh ba fuqaha ba ne, masu wato sa rigar fiqhu shine muttasimina, ba fuqaha ba ne, suna kiran kansu faqihai ne. Sai ya ce ai abin da aka yi daidai ne wannan, ai ba ai bai laifin komai ba.
فقال أبو مطرف ذكرها هذا
Libnata Abi Bakare, ambatan haka ga yar sai na Abubakar radiyallahu anhu mil haza, cikin kwatankwacin wannan, alaihi darba shadida wasu jina ɗawila, Ya wajaba a yi masa bulala mai tsanani kuma a ɗaure shi a kurkuku lokaci mai tsawo.
بكر في مثل يوجب السجن الطويل.
Amma ya wani zai ce ba laifi akan wannan.
والفقيه الذي صوب
Fa qawluhu, shi kuma faqihin da almuttasim bil fiqh din, wanda ya wato ya tabbatar da gaskiyar zancen ya ce daidai ce, ko akhassu bismil fasiki, bismil fisqi min ismil faqihi, abin da yafi cancanta a kiransa fasiki ba faqihi ba.
هو فيتقدم إليه في ذلك.
Sai kuma saboda wannan a zo da shi cikin, wato a zo da shi gaban hukuma, wai zujaru, A kwaɓe shi.
ويزجر. ولا
Tuqbalu fatawahu, daga ranar kuma an daina karɓar fatawarsa.
ولا شهادته.
Kuma an daina karɓar shaidarsa, dan ba mutumin kirki ne. Wai jurhatun sabitatun fihi.
ثابتة.
Jurhi ne zaunanne a tare da shi ila mulki qiyamati. Wai bugadu fillahi, kuma za a dinga kinsa saboda Allah. Shi fa wanda ya ce wannan abin ba laifin komai ba ne. Wai da kaga abu ya ɓaci, annabin kansa za a faɗa magana, sai wasu fita shi sa riga ilimi su ce ba komai ba. Ai Allah sauƙi.
ويبغض في الله.
A ƙi shi saboda Allah.
وقال أبو عمران في رجل.
Abu Imrana ya faɗa cikin hukuncin mutum.
قال لو شهد علي أبو
Abubakar Siddiq. Ya ce ko sai na Abubakar ne ya ba da shaida a kaina.
أنه إن كان أراد أن شهادته في مثل هذا لا يجوز فيه
Fihi shahidul wahidu. Amma in yana nufin cewa shaida da za a bayar a kansa cikin abin da ya faru ba zai halitta mutum ɗaya ba da shaida ba, to sai ka to ƙwara ya faɗi wannan, ya ce to fala shaida alaihi. Yana nufin ba za a karɓi shaidar mutum ɗaya ba, to akan wanda yake nufi.
وإن كان أراد غير هذا
In kuma ba haka yake nufi ba, darban dubu bihi haddal mauti, Za a yi masa bulala wadda za ta kai shi har ya mutu.
فيضرب يبلغ حد الموت.
Ta'aziri ne, amma akwai ta'azirin da ake kai haka. Zamanin Sina Umar radiyallahu anhu an taɓa kama wani ai ya yi satar sigineca, ya ce ai masa bulala 100, aka yi masa. Kashe gari ya ce a sake masa 100, aka yi masa. Kashe gari ya ce a sake masa 100, aka yi masa. Kashe gari ya ce a sake masa 100. Duk ta'aziri ne, ba haddi ba ne. Ana yin su har ya haura haddin. Idan an san wannan shi zai kashe wannan fitinar, a daina samunta. Mutum mutuwa ya ce shi kenan ya yi daidai. Wurin aka bari ana ɗaukan sitamfi na hukuma ko sigineca ta wani a yi, to ɓannar da za ta biyo baya ba ƙanƙanuwa ba ce. Shi sa ka datse ta da wannan. To shi sa ce wanda yana nufin tawaya ga Sina Abubakar radiyallahu yana ganin shi ba a isa a yi masa haka ba, to za a doke shi duka har ya kai shi da inda a doke shi, a doke shi gobe har ya mutu ma.
وذكروها
Riwayatan, suka ambaci cewa wannan ma ruwaya ce.
قال القاضي أبو الفضل.
To.
هنا انتهى القول بنا.
To yau alƙali shikenan ya zo zai shiga gida. Ya ce hunanta halƙaulu bina, a nan zance ya tiƙe mana, fi ma harar nahu, cikin abin da na taci.
فيما وانتجز
Wanta jazal garadu, buri kuma ya cika, allazi inta hainahu, wanda na nufa. Wastaufa sharɗu, kuma sharɗi ya cika, wanda na shar'anta shi wajen yadda zan tsara littafin.
وفي الشرط الذي شرطنا
Duk abin da na lissafa na sharaɗi ya cika, na bi shi ɗaya bayan ɗaya. Shine manhajiya yake suna mana. Daman ko littafi mutum ya rubuta har a yau a research na university, abin da ake so idan ya ce ga manhajin da zai bi, to za ka bi littafin tun daga farko har ƙarshe ka gani yana tafi akan manhajin ko ya sauka. To bai sauka ba. Ka gani, istawfa shar'in lazi shar'ana mimma arju, wanda nake fatan
مما أرجو أن في كل اسم
simin minhu lil muridi maqna'un, cewa a cikin kowane kisimi da ya raba shi kisimi kisimi, kowanne a cikinsa lil muridi, ga mai nufin ilimi, maqna'un, a samu abin da zai gamsar da shi.
وفي كل باب
A cikin dukkan babi kuma manhajin ila buguyatihi, ya zama na tafarki ne zuwa cimma burinsa. Wa manza'un, ya zama mafita da abin da ya rintse masa, ya zama ya samu fita.
وقد سافرت Safartu.
A safartu, Zai faɗi natija.
Safartu.
Safartu fihi, ai na yaye, Na yaye, na yi bayani filla filla an nukatin, daga nukat shine jam'u nuktatin.
An nuqatin.
Shi nukat shine mas'ala daƙiƙa mai zurfi wadda ba a iya warware ta sai an amfani da zurfin fahimta. To na yaye ta. Tustagrabu, wadda ake ɗaukanta nadira, tana da wuyar samu, to na fita ita. To nan ba kuma kowane abu ba ne nadiri yake zama wato baji. Tustabda'u, kuma ake ƙayantar da ita, aka ce ai ta ƙayantar, ta ba da mamaki.
Wa qara'atu fi masharibin min
Kuma fi mashariba mina taqiqi, kuma na yi dodane irin yadda dabba take sa bakinta ƙorama ta kuma ruwa, haka ne fi mashariba mina tahqiq, wajen mashaya ta wato ta tantance ilimi, wadda za a tantance karatu, a fidda shi daki-daki, a fidda ƙwaya, a fidda tsakuwa, to duk sai da nabi. Amma lam yurad laha qablu, lam yurad laha, wanda ambatanta bai zo ba qablu, kafin a shafa, fi akasari tasanifi, a cikin mafi yawan littattafai da aka rubuta.
Mashra'u.
Mashra'un, wato mafita, ba a samu ba, wato abin da zai zama ya gamsar kafin shi, duk ya bi, ya sha, ya bi, ya bi, ya bi, amma kafin a shafa bai samu ba a cikin sauran littattafai da aka rubuta. Ma'ana wannan yana tausayin kansa, ya bi duk shi ba a samu wanda a farkon kafin shi ya ba. Wa auda'atuhu gaira ma fasilin, wannan ma din saboda takalili ya sata ne kuwa ce auda'atu gaira fasilin, na sanya littafin ba fasali ɗaya ba, gaira ma fasilin, ba fasali ɗaya ba, na yi shi fasali fasali fasali. Wadit na so
Law wajadtu man
an basaɗa ƙabliyar kalama fihi, na samu wanda ya shimfiɗa zance da ya faɗi a cikin sha'anin annabi alaihi ƙabli kafin ni, A shine cikin sha'anin annabi alaihi, aw muqtadan, ko kuma abun koyi, yufidunihi, da zai amfanar da ni, an kitabihi, a cikin littafin da ya rubuta, aw fihi, ko kuma na ɗauko karatun daga bakinsa.
fihi.
Wato bai samu wani mutsatsan saurara, bai samu wani wanda ya rubuta littafi irin wannan na ashafa, wanda zai tsefe haƙƙin annabi alaihi salamu, wanda zai je ya karanta kawai ya amfanar da shi, aw fihi, ko kuma in bai rubuta ba yana da ilimin abin, zan je in karɓe shi daga bakinsa ya dinga min ruwaya, ina ji yana lissafa mun. To ban samu ba, na so a ce na samu. Li aktafi bima arwihi amma urawihi, urawihi, da na samu haka, aktafi bima arwihi, sai in gamsu in isu da abin da na rawaito daga gurinsa, shikenan lissafa in faɗa wa kowa, da sai na zama na wadatu amma urawihi, abin da zan ba na bayana su kuma sai sun ruwaita a gurina, da ba zan yi wannan ba, don ban samu ba, shi sa dole sai da na yi haka.
Ila Allah ta'ala jazilu
Jazilar dara'ati, ga Ubangiji maɗaukakin sarki jazilar dara'ati, gwagwaban ƙasƙantar da kai, shi muke ƙasƙantar da kai, wal minnati, da kuma baiwa, bi ƙabuli, bi ƙabuli, da karɓar ma hasala, abin da ya tabbata, bi fadlihi wa ihsanihi, da falalar Allah da ihsaninsa, minhu, na abin da na rubuta ya zama li wajhihi, saboda zatinsa na yi, to nake karɓan minna, nake fatan ya karɓa. Duk abin da ya faru a littafin ya zama zatin Allah na nufa, to falalarsa ce nake so ya karɓi littafin. Abu biyu na wal afwi, yana son a karɓa kuma yana jin tsoron Daga farkon Ashafa har zuwa ƙarshen ta. Wataƙila riya ta shiga. Shi ko Ubangiji subhanahu wata'ala duk abin da aka yi ba shi ba, ko mun kankanta sa ba zai karɓa ba. A ganin shiraka ya ana shirki, bai kalli cewa ya aiki mai yawa ba, ya roƙi ya karɓa abin da yake wato liwajahillahi, amma wal afwi amma takhallalahu min tazayyunin wa tasannu'in li ghairihi. Abin da ya rarratsa a cikin min tazayyunin da ya dinga ɗanɗasa magana, ya dinga jera maganganu wa tasannu'in, ya jero wa'annan harafai, ya jero wannan kalmomi, ya yi saja'i, ya kawo wannan mutaradifatu, wanda duk masanin magana in ya kalli wannan ya ce nan an yi karatu, an zuba ilimi, an nuna gwaninta. Ya ce in wannan da na yi wani sofa ne ya shiga raina don a gode min, talla na roƙe ka, kai min afuwa. Wa an ya haɓala na zalika, muna roƙonsa ya mana baiwar haka. Baiwar ita ce ya karɓa aikin da muka yi mai kyau saboda shi, abinda kuma riya ta shiga ya sai mana afuwa. Bi jamili karamihi wa afuwihi, saboda kyakkyawan karamcinsa shi ce zai karɓa abin da aka yi dan shi, sannan jamilu afuwihi kuma zai afuwa akan abin da sofa ne ya shiga. To sannan ya kafa dalili kuma abin da ya sa nake so Allah ya min wannan, ya karɓa abin da na yi, ya kuma yafe min in riya ta shiga, lima auda anahu, domin abin da na kimsa a littafin
من شرف مصطفاه.
Wa aminu wahayi, na darajar Mustafa zaɓaɓɓensa, wa aminu wahayi, aminu wahayinsa wanda ya sauka alƙur'ani, musaddiqan lima bayna yadayhi wa muhaiminan alayhi, fi suhufin mukarrama marfu'atin mudahhara bi aidi safara kiramin barara. Shi ya ba wannan. To shi na zuba abin da yake girmansa ne, saboda wannan nake son Allah ya min abin nan guda biyu, ya karɓi aikin da ne kuma ya fiye min in rai ta shiga. Wa asharna,
وأسهرنا به جفوفنا.
Kuma saboda shi asharna juhunana, muka hana fatar idan mu bacci,
بتتبع
fada'ilihi, domin bibiyar falalarsa,
وعملنا
fihi hawaɗirana, sai muka yi amfani da hankalinmu,
من
burazi khasa'isihi, domin fitar da hususiyarsa wadda Allah ya masa baiwa dukkanin annabawa alaihi salam. Ta fitar da khasa'is na annabi alaihi salam wa wasa'ilihi, da kuma wato wasilolinsa, darajojinsa da alfarmominsa, irin su ash-shafa'atul kubra wadda za a yi, da kuma al-haudul mawrud da yake da shi alaihi salamu, da makamantansu irin to duk mun fidda su. Wato mun hana idan mu bacci dan wannan, mun yi amfani da basira don fitar da wannan. Miya a aradana, muna roƙon sa ya kare mutuncinmu an narihil muqadati, da wutar sa wacce take horarriya ringis baƙiƙirin, ba a ganin tafi a cikin ta, wata ke cin kanta da kanta. Duk shekara zamanin sanyi akan sa ta ta yi numfashi saboda tsananin zafinta. Zamanin zafi ma akan sa ta, duk shekara sau biyu take numfashi. To ta kai wa Allah ƙarar zafinta da kanta, ya ce to wannan wutar muke roƙonmu Allah, muke roƙon ka kare mutuncinmu daga ita, saboda mai lihimayatina karima irdi.
لحمايتنا
Dan kariyar da muka yi wa girman mutuncinsa sallallahu alaihi wasallam. Wai ja'alna mimman la yuzadu, ya sanya mu cikin wanda ba za a yi wa korar kare ba, zai mubaddilu, An haudihi, Lokacin da aka kori wanda suka canja addini daga wannan tafkin nasa sallallahu alaihi wasallam.
من لا يزاد عن حوله.
Muna ci wani ba za a kora ba.
ويجعله لنا لمن تحمل
Lana. Mama biktabi wai ja'alahu lana, ya sanya wannan littafin gare mu in ji shi, wali man tahammama biktitabihi, da wanda ya himmantu wajen rubuta shi, waqta sabihi, da kuma ya tsorowaci sanin abin da yake cikinsa, sababan ya zama tsani, ya sulina bi asbabihi, da zai sada mu da tafarkin Allah wadda za a sami yardar Allah a cikin samu kusaci ga Allah.
سببا يسلنا
Wa zakhiratan, ya zama ajiyar lada, ya zama ajiyar lada. Tajidu ha yawma tajidu kullu nafsin ma amilan min khairin muhdara.
يوم من خير هدى.
Min khairin muhdara ya aya ce.
نفوز بها رداه
Wa jazila sawabihi. Daman duk abin da ake, abu biyu ake so. Duk abin da za ka yi wa Allah, abu biyu ake so. Shi sallah ya bi sabon Annabi alaihi salam, ya ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, lada da kuma yadda shi ake so. Shi yasa ya ce na huzu biha ridahu wa rabbauta da wannan littafin da na rubuta, ridahu, yaddarsa, sannan waje zila sawabihi, da gwaggwaban ladansa.
ويخصنا
Yau ya hussana, ya kuma keɓance mu biki sisa zumrati nabiyina, da keɓantattun jama'ar annabinmu sallama, wa jama'ati, da jama'arsa. Wai hashura na firra'ilil awwali, ya kuma tashe mu cikin bundu na farko, fil babil aimani, ma'abota wato ƙofa, hanya ƙofa ta dama, min ahali shafa'atihi, daga ahalin shafa'arsa. Wani ke son ya samu ci wanda annabi zai ce ta alaihi salam.
ونحمده تعالى على ما
Da ilaihi, muna gode masa maɗaukaki alama hada ilaihi min jam'ihi, a bisa shirye wadda ya mana zuwa haɗa wannan littafi, wa alhama, ya kuma kimsa mana san mu yi, wa fatahal basirata, ya kuma buɗe mana basira fil haqa'iqi ma auda ana, domin riskar haƙiƙan abin da muka kimsa a littafin, wa fahama, kuma ya fahimtar da mu.
ألهم بدرك
Wa nasta'iduhu jalla ismuhu, muna neman tsare a gurinsa, sunansa ya ɗaukaka,
من دعاء
la yusma'u, daga addu'a da ba a amsa, ba a jinta, la yanfa'u, muna neman tsare a gurinsa da ilimin da ba shi da amfani, wani la yarfa'u, da kuma aikin da la yarfa'u, ba a ɗaga darajarsa.
وعلم
Wa huwa aljawadu, shine aljawadi mai baiwa, la yukhayyibu man ammalahu, wanda baya tabar da wanda inife shi,
لا ينتصر
man khazalahu, wanda kuma ya sake shi baya yi da shi, la yuntasartu, ba wanda zai iya taimakon sa.
ولا يرد
Da a watar qasidina, sannan ubangijin wannan baya juyar da addu'ar wanda ya nufe shi da gaskiya. In dai da gaske kake kana fa Allah, to ba zai juyar da kai ba. Wala yuslihu amalal mufsidina, ko ba inganta aikin mabannata.
وهو حسبنا
Huwa hasbuna wa ni'mal wakilu. Wa salatuhu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin khatimin nabiyina wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina wa sallama tasliman kaseera, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Alhamdulillah. Godiya tabbata ga Allah subhanahu ta'ala wanda ya mana alfarma, ya mana baiwa, ya mana isani ga farkon karatun nan, kuma yau gashi mun zo inda shi alƙalin ya addu'o'i, ya bayani, wato ya yi sa aya. To nasiha ta farko shine ku ji tsoron Allah a fai da ɓoye.
Mai aiki da hadisin da Annabi alaihi salam ya ce da mu: ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Wato abu uku za mu yi: mu ba Allah haƙƙinsa, mu ji tsoronsa a fai da ɓoye, a wajen magana, wajen mu'amala, wajen aiki, mu zama Allah muke jin tsoro. Sannan duk lokacin da muke yin rayuwa, ɗan adam an gine shi akan yin kuskure, to za mu gane muna kuskure. Duk lokacin da muka yi kuskuren, mai maye gurbin kuskuren da kyakkyawa, to sai ya goge wancan. Sannan wannan mun ba wa kanmu haƙƙi. To sai kuma mutum baya rayuwa shi kaɗai, yana rayuwa da ƴan uwansa mutane. Akwai karo na maslaha. Kai kana da matsala, ƴan uwanka suna da maslaha. Wajen ƙoƙarin tabbatar da taka maslahar, za ka iya cutatar da su. Sai Annabi alaihi ya ce da mu, to mu dinga mu'amala da mutane kyakkyawar mu'amala. A wajen magana ka zo masu ka toɓara, ko da a hira ana yi, mutum ya bari ‘yan uwansa su bashi magana ya gyatse, shi kuma suka zo magana ishire sai hana su. Hukuncin taɗififi na au haka Allah zai masa shi ma. To mu kiyaye wannan, mu zo muna ƙaddara junanmu, muna kiyayewa, muna mu'amala da mutane kyakkyawar mu'amala, musamman shugabar ɗabi'u kyawawa shine lumana. Duk abin da za mu yi a rayuwar mu zama akwai lumana a ciki, don inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fi kulli shay, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wa la yuzau an shay'in illa shanahu. In aka cire lumana, ko me sai ya ɓaci. In aka kuma sa ta, to komai sai ya gyara. Aka cire ta, komai sai ya ɓaci. Ina jan hankalinmu akan wannan. Sannan ina ƙara jan hankalinmu akan cewa kowa shine alƙalin kansa. In ya gyara ya sani, in ya ɓata ya sani. To ƙoƙarin gyara tsakaninmu da mahaliccinmu subhanahu wata'ala kafin lokacin da za mu ansa kira. Sannan ina jan hankalinmu akan mu kula da tarbiyyar 'ya'ya, mazansu da matansu, domin amana ce Allah zai tambaye mu. Sannan masu shugabancin jama'a, masu mulki, makiyaya ne, ba mafarauta ba ne. Ya kamata su yi ƙoƙari su zama a cikin tsare-tsarensu na tafi da al'umma akwai tsari na yanda makomar matasa nan gaba za ta zama mai ma'ana, wacce take cike da arziki da alheri da lumana da zaman lafiya. Ba a bar masu tasowa kara zuba ba, wa zama kamar ruwa shi ke wa kansa hanya da kansa. Amfanin masu mulki kenan su yi wannan. A kuma kyautata tunanin matasa, wanda zai a waye gari kullum suna da tunanin lahira cewa ita ce makoma, suna tunanin ya ake a samu riba a lahira, sannan suna da tunanin yin asarar lahira, kuma suna da tunanin wace hanya ake bi a yi asarar lahira. Sannan duniya su zama suna da tunanin yanda take ci gaba, take faɗaɗa, har mai ita ta zo ta wato ta yi masa yawan da zai dinga gani kamar ya gudu ya batta, kuma su san wa'in hanyoyi ake bi duniya ta haɓaka a same ta yadda ake so ko sama da yadda ake so. Sannan su san irin abubuwan da in an bi suke lalata rayuwa, ba za a yi nasara a cikinta ba, za a rayu cikin wahala, kuma san yadda za a kauce wannan. To wannan shine yadda ya kamata matasa a ɗora tunaninsu akan wannan. Sannan ina sake jan hankalinmu akan wannan wayar, bi hankali da ita nan kar ta tara mu a wuta. Muna shiga cikin hurumin jama'a, musamman a tsaraɓaka mutum bai sani ba yana wata harka, a ɗauke shi kuma a harba wa duniya. Wannan abin haɗarinsa yana da yawa, don annamimanci ne. Annamimanci shine abin da wani baya son ya fita ko bai sani ba wani ya fitar da shi. To me yin wannan ku Annabi alaihi salam ce la yadkhulul jannata qattatu, annamimi ba zai shiga aljanna ba. Idan kafirai suna irin wannan ɗabi'ar, to masu sallah, masu kalmar shahada bai kamata a ce suna yi ba. A dinga ɗaukan hotunan mutane suna harkoki, Ko yana cikin wani abu su harba shi, wannan ba daidai ba ne. Ko mutum ya mutu, yana mutuwa wani zai ɗauki hotonsa ya saka ya harba, ya ci mutuncin mamaci. A ƙarshe in ƙiyama ta tashi, in ya ƙararka ko ya ƙarar wanda ya ƙararsa, sai ta tsaya, sai Allah ya karɓa. Bai kamata mu dinga irin waɗannan abubuwan ba. Ba kara zuba ba ne mu, kiyama tana nan tana zuwa. Duk abin da kai a nan dare da aba sai an dawo da shi, kuma Ubangiji sai hukunci. Kuma ban haɗarin kiyama, in mutum ya kuskure yi wannan laifin, in aka je kiyama ba sake sauraro za a yi ba, ba lauya za a kira ba, ba hearing za a yi ba. Abu ɗaya kawai Allah zai yanke hukunci, ce kai shi gidan da ya kamata. Ko ba wanda ya ce da Allah ba haka za a yi ba. To maganinsa shine a nan karmi wannan, ina jan hankalinmu bi hattara da wannan. Sannan ina roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukanmu, karɓi azuminmu, qiyamul laili, karance-karance da zikirai da infaki, Allah ya karɓa kuma ya ninninka mana. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mana gafara, ya mana gafara, kuma ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu da kuma ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu wataala ya ta maimaita mana Ramadan awaman adidan wa azminatan madida wa nahnu fi islamin wa izzin wa mana'a. Da muna roƙon Allah Subhanahu wataala mamatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah yi musu gafara, Allah lulluɓe su da rahama, Allah raya su rayuwar barzahu, aminina mudma'innina fi farhin wa sururin. Na roƙon Ubangiji Subhanahu wataala gobe alkiyama ya tashe su aminina mudma'innina fi farhin wa sururin tahta liwa'i sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma Ubangiji da abin da muka roƙa musu, mun roƙa wa kanmu lokacin da muka je inda suka je. Sannan marasa lafiya ta zuci da marasa lafiya ta gangar jiki, Allah muna roƙonka ka sa waraka mai ɗorewa. Rashin lafiya ta zuci da rashin lafiya ta gangar jiki, Allah ka sa waraka mai ɗorewa. Ubangiji, rashin lafiya ta zuci da rashin lafiya ta gangar jiki, Allah ka sa waraka mai ɗorewa. Wa'yansu rashin lafiyoyi da suka shigo mana na ƙarancin imani da rashin karɓar abin da Ubangiji ya hukunta, ake samun ƙwaƙwale su gigice su ruɗe, har a dinga ganin mutum ya gamu da wata rashin lafiya wadda ake ganin ba zai warke ba. Allah ka raba mu da wannan. Allah samu yadda cewa duniya gurin jarabawa ce. Ba wanda kafin ya zo duniya ya alkawari da ita za ta zo masa da abin da yake so kuma yake yadda da shi. Tunda ba sai alkawari da ita ba, in ta zo da abin da baya so to kai ya ɓata wa kansa lokaci ya damu, ya karɓa, lokaci ne wucewa zai yi. Sannan muna roƙon Ubangiji Subhanahu ta'ala wanda ya suka samu ibtila'i ta kowace irin fuska, Allah gaggauta yaye musu, Allah mai da shi kafara, kuma Allah ya kallafa alheri. Allah kuma ya maimaita mana, Allah maimaita mana, Allah maimaita mana. Duk wanda suka zauna a wannan muhalli suka yi ta ba da wannan karatu da suka tafi barzahu, hamo gashin wune yanzu a kai, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya karɓa abin da suka yi, Allah ya jaddada musu rahama. Wannan zama namu da muka yi, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kai musu ladan abin da yake bawa wanda sanna sunnatan hasana, muna roƙon Allah ya tabbatar musu. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sa za mu samu wanda za su ɗora a bayanmu su kwatanta mu kamar yadda mu ma muke ƙoƙarin kwatantawa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Na? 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 Wace irin ce kuma? Wace? Ai ta mutu wannan. Ai wannan ta wannan abu? Ai ta lafa. Mutuwa za ta yi kaf. Ai ba a san ɗaga shi ai. Eh, ai sabbaka man ballaga ka. In akwai fitina ta sauri shiru ake. Amma ka faɗa to ka ƙara tallanta, ka zama dillali kai ma. Eh, ba a yi. Eh, amin. Su sa su ga malaman makaranta na educationist. Sun san da abin da ya zo mara daɗi ba a faɗarsa. Eh, ba a yi. Ana yi an yi tallan mai ɓannar, kuma an yi tallan ɓannar. In kuka kula Imam Malik me ya faɗa? Da wani ya zo ya faɗi magana, Sai ce hukuncin kisa. Sai ce ai ba ni na faɗa bai, sai a bakinka na ji. Kai za a yi wannan hukuncin shikenan. Eh, shi yasa ake haƙuri da irin wa'annan, ba a san su fita, ba a yi. Eh, yanzu kuka kula, hatta Shata lokacin da ya magana akan karuwai, ya na ga jahilci wajen karuwa, ya ta koran mutum ba kamar bakin kare, shi ko yana ce kamar angulu. Sai Ɗan Mani ya ce ba laifinsu ba ne, laifin masu neman su ne. Su masu neman su, inda za mutum zai kasa tumatiri ba a siya ba, gobe ya kasa ba a siya ba, ji ba a siya, zai daina kasawa. Da ba masu neman su shikenan. Sai Shata ya ce to dan sallah da salatul fati, dan Allah mata ku yi aure. Ya ce tun daga Lawali har ga Risala har Qur'ani babban kundi, ina aya da ta kankare aure? Sai a littafin Malam Dan Mani. Ya ce dan na ce mata su yi aure kun faragi ya wulaƙanta ni. Ya ce sai da na sani yin wannan sai aka san Dan Mani, da ba a san shi ba. Sai ba zan sake maimaita wani kuskuren ba a rayuwata. Haka ya ce, shi sa ba a yi. Eh, ƙwarai kuwa. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Amin. Haka haka ne. Ha? Aha.
19 ga watan April.
Ai ba sai ya faɗa ba, ko ya san haka. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Wanda sallah shi ke jin tsoron sa ya san yanda yake. Saboda ko shi ya riga ya san komai. Ko ƙaƙa zuciya ta ɗarsa wani abu yana sane. Ko ƙaƙa. Akwai wata rana, ranar Juma'a, an yi wani taro a babban guri. Muna jin a watan Ramadan ne da Salaji sun muka je. Malamai suka haɗu, duk aka yi maganganu. Sai wani malami yake cewa muna so mu faɗi wa'yansu maganganun, amma mutane ake gudun maganganunsu. Sai ma na kabara cewa ne ka kiyaye kanka, kada Allah ya ga a zuciyarka akwai tunanin wani. Haka ya ce, kar tun daga na tsorata ce, kar ka bari Allah ya ga akwai tunanin wani a zuciyarka ba shi ba. Sai zance ya canja, ya ce to ni ina gaya muku ko menene wannan abin da ake so, ni ban yadda ba, ko ba zan yadda ba har abada. Tun daga ranar har yau shine abin ya mutu a Kano. Ai ba wanda ya san Allah baya taɓa yadda wani abu ya shiga zuciyarsa ba Allah ba. Yana shiga Allah zai fita. Ba wanda zai je wafa da dabin dala ta wuce, ko da jabin naira ta wuce, haka dan jabu ba zai wuce ba gaban Allah. Eh, shi sa a ƙarshe ce la yusilu amalan mufsidin. Baya. Amin. Shi sa da abin da mutum yayi na ayyuka to kai ya dinga fankama wai shi wani ne, a'a tawaru'u ake, fata ake Allah ya karɓa. In akwai wani sofa ne da Allah baya so ya tadaruki da akwai kauda shi, kuma ya karɓa abin da aka yi dan zatinsa. Ya Allah ya samu dace.
Sai ka samu ɗan wani abu wanda zai iya fitarwa wasu ba'ari daga cikin ahalinsa. Ba zai fitarwa gaba ɗaya ba, ya iya fitarwa ba'arin ya haƙura da ba'arin ko ya
Ba shi da mafita in yana da wani zai ba shi rance. Shi ba a cewa ba za ka iya fidda kai ba sai in duk garin ka zama baya bashi baya lamuni ne, sannan za ka yi wannan. Amma in dai akwai wanda zai bashi rance, to rance zai. Wato abin da yake so mutane mu su fahimta, kar mu zama masu idan ko gani irin na jemage. Jemage ganinsa da rana ba daidai ba ne. Ganin abin da Annabi alaihi ya zo da shi muke kallon zahiri ba mu kyauta ba. Gani ake so tangarangan in ya ce kaza, to kalli sirrin da yake ciki. Umarni ibare farlanta ta wata zakar da kai ba abin wasa ba ce. Azuminsa ba zai wuce ba muddin bai fitar ba. Shari'a ta yadda ka yi rance, ka ɗauki abin nan ka bayar, daga baya ka biya. Amma ka ce ba da shi ka dinga fakewa da talauci, ka ƙi yin abin da Annabi ya zo da shi saboda ka kyauta ba, mutum ya cutu. Ɗazu nake ga yara, kun ga abin da alƙali dinga faɗa, wanda yi kaza in ya mutu ba za a yi masa wanka ba, ba za a yi masa likafani ba, ba za a yi masa sallah ba, ba za a binne shi makabartan musulmi. Me a cikin wannan? Ashe yin wankan akwai wani abu a ciki ba iya zahirin da muke gani ba. Da idan da gani irin na jemage ba abin da za mu gani. Amma idan gani na masu hankali ne, mun san wannan wankan akwai abubuwa a cikinsa da aka zo da shi na shari'a, alheri mai yawa. Sannan likafanin akwai abu a cikinsa, yin sallar akwai abu a cikinta, binnewa makabartar musulman akwai abu a cikinta. To mai idan jemage ba ganin komai. Shi yasa mutum yana irin wa'annan sai dinga neman ya samu wata hanya wai zai kauce, ya nemi rance a bashi yayi. Allah ya ga yana cikin wanda suke sauri a cikin aikata alheri, kuma sun bi Annabi alaihi salatu wasallam akan abin da ya zo da shi, kuma da ganin abin da girma, da ganin girma za ka yi sosai. A kan ru'usu Annabi ya wajabta ta, har yaran da aka haifa sai an fitar masa. Abin da zai kenan, abin da ya sa wannan ya sauran ya bashi rance daga baya biya. Eh. Kawo ka wanda na yi magana jiya nake cewa mudinnabi wanda yake da salsala daga Annabi alaihi salam yana tikewa ne zuwa ga Zaid ibn Sabit al-Ansari radiyallahu anhu. Wannan yanzu nawa ne, sunana yana nan ka dinga binsa sai ka kai kan Zaid ibn Sabit al-Ansari radiyallahu anhu. Wannan a gaban Annabi alaihi salam aka auna ya tabbatar yayi alaihi salatu wassalam. To da haka da shi ake aunawa. In ka duka wannan guda huɗu to shikenan ya isa. In ka kwatanta shi duk kwanan shan ruwan da ka auna ka zuba daidai yawansa, to ba sai ka amfani da wannan ba, sai ka ta amfani da kwanan shan ruwan, ma'auninsa ya isa. To wannan shine daman jiya ne alkawari da ta da na sani na zo da shi. To yau Allah ya taimako ni sai na taho da shi a wannan da Allah ya samu dace. Allah ya tarfa mana albarka Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya sa yanda yake da salsala har zuwa kan Annabi alaihi salam, Allah ya sa albarkar za ta yi ta bin mu ma ya zuwa ilamul qiyamati da mu da zuri'anmu. Kuma Allah ya mamaye mu a wannan mahallin da albarka take cikin wannan wajen nabi wanda yake da salsala har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Allah malam, wannan yana tambaya ya ce yana ji malamai, musamman malam yana faɗa cewa Annabi alaihi salatu wassalam mai tafin baiwa. Shin yaya ake nufi, menene mai tafin baiwa?
To, mai tafin baiwa alaihi shi Annabi sama kyauta ce da shi. Eh, kyauta. In ya tashi baka ba ruwansa da kirgawa. Eh, zai sai ƙirga dan gaba, a'a sai baka kura ta baka. In ka zo ta gaba ya san ya ɗauka ya baka. In ka zo ta dama ya san kai ne, ba zai ce ka zo na baka, sai baka.
In ka zo ta hagu alaihi sai ya baka, in ka zo ta baya, in za ka zo sau 1000 alaihi sai ya baka ba baka zai ta yi kawai. Shin tafin baiwa tafi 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 ya fi wannan marka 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 ita lokaci ne inda muna ta wuce babu shi ko ba lokacin da babu wannan. Ka gani shi jawadun ne, yawaddul gaisu faida ma'ini, mai kyauta ne. Ruwan sama buri yake Allah ya bashi da kyauta irin ta Annabi alayhi salam. Jawadun yawaddul gaisu faida ma'ini, haka yake. Yana sai baka raƙumi 100 ya ƙara maka, ya ƙara maka, ya ƙara maka. Abu zama duke za ta bi ƙarfin ka sai ya taɓa ɗora maka, ya kama maka, ka ɗora ka tafi. In kada sai sake ƙara maka alayhi salam. Ya rabar da raƙumi 45,000 a rana ɗaya, ko isga bai ɗauka ba. Ya rabar da tsakanin tinkiya da akuya 144,000, ya ɗauki koko fitowa. Kuɗi dinga auna su kamar gero ya rabar. Ya ce da akwai raguwa zan ba ku, duk dutsen Tahama in kuɗi ne sai na raba muku. La tajiduni bakhilan wala jabana, ba za ku same ni da tsorowa ku same ni da rowa ba. Shi ne tafin baiwa. Ko yaushe ba su yake kalrihil mursala, in iska ta taso tana kaɗawa akwai wanda ba ta taɓa, to haka kyautarsa take alai ta fi wannan. Saboda wanda yake kyauta kusa da Allah yake. Da Allah ya halicci jannatin na'imi ya ce ta magana, ta ce Ubangiji ka cika, ka zuba alheri a cikina, ka tanadi alheri a cikina, duk wanda duk ka saka shi ka girmama shi. Sai Allah ya ce wa izzati wa jalali la yujawirni fiki bakhilun. Da rantse da girma na da buwa na morowaci ba zai taɓa kotaka da ni a cikin ki ba. To shi mai kyauta ne alayhi salam. In ya kyauta da kuɗi, ya kyauta da alfarma, gashi nan. Na ce muku yana kyauta da alfarma a harshe. Wadda yau Abu Musa al-Ash'ari da ya ce bashir lahu, i'zal lahu wa bashirhu bil janna. Duk abin da Abu Musa ya faɗa lokacin annabi ne ya faɗa, an ba harshen wannan asurati din ya shiga, ya samu doka. To yana wannan. Shine wanda ya idar da sallah, yana sallama sai juyo kawai sai ce Abubakarin fil jannati, Umar fil jannati, Usman fil jannati, Ali fil jannati, Abdurrahman bin Auf fil jannati, Abu Ubaidah ibn al-Jarrah fil jannati, Sa'id ibn Zaid fil jannati, Sa'ad ibn Abi Waqqas fil jannati, Talhat ibn Ubaidillah fil jannati, Az-Zubair ibn al-Awwam fil jannati, radwanullahi alaihim. To kyauta ce kuma ta tabbata. Sallallahu alaihi wasallam. To shine tafin baiwa. Ya wanda duk yake son Annabi alaihi salam to zaka tada shi da kyauta. Zaka tada shi da kyauta. In baya so kuwa to zai ga abin hannunsa yake damunsa, ya dinga kyashin bayarwa, ya dinga wani kewaye kewaye, yana wani tawile tawile dan kai ya bayar. Ko masana sun ce ita kyauta bishiya ce, can sai wata aljanna take. Duk wanda ya ɗamfara da ganyenta ko reshenta in ta kaɗa sai ya shiga ciki. Ita kuma rowa tushenta a wuta ike, duk wanda ya riko da ita ta kaɗa sai ta zuba shi ciki. Shikenan Allah ya kiyaye mu. To kuma yanzu ita ake ta ɗora mutane a kai rowar, rowa da kar a bayar, ka ai kaza, ka ai kaza, kar ka ciyar. Shine ina fato ta ila an gane mai tafin baiwa sallallahu. Kuma ga alherai a tafin nasa, in ya dafa kan yaro ai kwana nawa ake, duk inda ya shiga a duniya sai an gane ya taba shi alayhi salam. Shi yasa ga akwai wanda yayi wa tafin Annabi alayhi salam sira, balon balon akai akan tafin Annabi alayhi salam, mutum nawa dawa dawa ya taɓa yawa mubaya a duk sai da aka rubuta su. Wa Annabi sai taɓa ɗora hannunsa a kansa a wani gari a wace munasaba. Shine in yi haka Ya ɗora hannunsa jikin mutum, sha shekara 40 bai daina jin sanyin hannun ba. Ya salam. Eh, salam. To shikenan, Allah da ta da.
Allah ya saka da alheri. Wanda kuma yake tambaya yake cewa Allah ta'ala a cikin karatu a cikin fi rabi'ul awwal wa ahli babul ayman, babul ayman isma.
Mutanen kirki ne. Ka san shi in an tashi kiyama akwai yaminul arshi, akwai kuma shimalul arshi. Annabi Ibrahim alaihi shi zai zauna a yaminul arshi, shi kuma annabi alaihi yana shimali. Sai sahabbai suka ce to ai kafi Ibrahim alaihi dama kuma tafi hagu. Sai ce ai dama duk aljanna ce kawai, duk ba shi da wata matsala. Hagu kuwa wuta ce, ni ne nake da ikon za a ba mutum sakko na wuta an karɓe ce na janye, shi sa zan koma na. Eh, in an ba mutum takarda ta shiga wuta sai karɓe ta, sai tafi aljanna zaka. Ko shi zai shiga hau cikin wuta ya fito da su. An gama ya shigo aljanna, kai wane na ɗaga ka na kai ka VIP, na cire ka na kai ka guri ka, shi kaɗai ke da wannan. Salam sallallahu alaihi wasallam. Amin amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin amin. Mallam ai masa wannan da wanda kaga alƙali ne ya wuce wannan ma baiwar ba za ta lissafi ba malam. Allah ya mana albarma. Hai. Na gaya muku ran shekaran jiya can ba da aka zo maganar Hallaju, al-Imamu Shazali ya ce kwanta ya bacci a Baitul Maqdis, kawai sai mafarki ya ga jama'a jerin gwano. Me wannan? Aka ce duk wannan jerin gwanon annaba ne da mursalai suka taho gurin annaba suna roƙonsa alfarma a yafe wa Hallaju. Ya ce da na tashi na duba a mafarkin, sai na ga annabi a sama akan wata bakekiyar shimfiɗa ta alfarma yana zaune. Sai ga har Annabi Ibrahim alaihi da a ƙasa suke a cikin wanci suna mata magiya. Ya ce haka yake dama duk ya karatun, sai ce da haka annabi yake alaihi salam dama. Ya sa wanda duk ya taɓa shi to a yi ba shi. Ai girman ya wuce yadda ake tsammani. Shi yasa ba mu san shi ya ce ai sai mu ƙi, wai mu ɗauka ba komai, saboda ganin jemage muke yi. Eh, Allah ya kiyaye mu, ya taimake mu. Shike, amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta fitawa. Muna ƙara gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya mana arziki na halartar wannan majalisi na wata kitab shifa. Kuma sanarwar su guda biyu. Duk waɗanda suka zo da niyyar sun zo hataman nan, Allah bai kaddara sun shigo nan ba, to su kudura a zuciyar cewa saboda Allah suka zo kuma Allah ya sani. Saboda gurin namu nan ga yadda yake a ciki. Masha Allah za a gaggaisa da kuma malam ya fita. Sannan an ga an kuma mun takarda ɗazu daga wajen baba ce mun a sanar da Malam Ibrahim Isa na Malam Karibullah da matsayi a cikin Kadiriya ya shigo. To kuma alhamdulillah sai ma aka samu dama ga shi ya ƙara so kusa da malam ya gan shi. Abin da nake roƙo shi ne da Allah da annabi a afuwa wanda duk malam ya izini a ba shi za a ba, ba mu za mu yanke shawara ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam. Ha?
Akan kallon ni tambaya ta ita ce, cikin karatu ga shi duk wanda ya zagi a sabon manzon Allah za a daga ciki za a yi mishi bulala 80 kuma a aske kansa.
An yi masa wani aka yi wa haka dai, ijtihadi ne ai.
Na'am.
Eh.
To nace algatu malam, shi ma cikin ta'aziri aske kai, kuma na ga 'yan hizba ma da shi suka aske banza sukan sa a yi aski.
A wannan ba haka, shi ta'aziri waliyul amri shine yake ganin abin da za a yi ya zama horo.
Na'am.
Abin da ake ce deterrent to others. Wani igani ya ce tsoron Allah kar ya yi.
Da abin da yake ganin in yayi shine zai maganta, to shi ake yi. Ba a yanke masa abin da zai. In ya ga wannan shine zai sai a sa. In ya ga ba shi ba ne wani abin sai sa a yi shine. Eh.
An kammala, an kammala.
Na'am?
Allah ya saka da alkhairi.
To. To.
Sai roƙo da yan uwa gaba ɗaya a madadin ɗalibai muke fatan Allah ya saka malam da alkhairi. Allah ya sa shi daga cikin masu ɗaukar sanda aljanna firdausi. Sannan muke roƙon afuwa kuma bisa saboda adabi da abubuwa dai gaba ɗaya marasa daɗi da muke wa malam.
Alhamdulillah.
Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana. Sannan sai sauka a yau akwai sauka 139. 139 a yau kawai. Idan mun haɗa gaba ɗaya
Na'am?
ya zama 147.
To akwai wata guda huɗu. To ku rubuta, akwai huɗu ne ma da aka bani a saƙo in kawo.
Ya zama 156.
To.
156.
To. To abin da nake faɗa, baba ba zai magana ba ne, na kan yi kuskure.
Alhamdulillah, wannan shine karatun da babban malamin addinin Musulunci nan, wato Sheikh Professor Umar Sani Fagge, ya shayar da mu game da hukuncin masu taɓa wanda ya zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji yacce shehin malami ya karantar da mu a cikin littafin Ashifa, wanda duk malaman addinin Musulunci sun yi ittifaƙi akan wannan, musamman ta ɓangaren Ahlus Sunna sun yi ittifaƙi akan wannan littafi na Ashifa. Duk wanda ya taɓa ya zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin wannan hukunce-hukuncen da malam ya zayyano mana ne za a yi masa. Allah Ubangiji ya kiyaye mu da zamiya, ya kiyaye mu, ya sa mu a sau na gaba-gaba a masu yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa ladabi da biyayya. Amin. A ci gaba da kasantuwa da mu a cikin wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.